أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 8, miladiya 2024. Muka haɗe a masallacin Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam a bisa ga mau'idinmu al-usbu'i na gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan littafi shine mu'jiza khalida wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa annabi rahama. Littafi ne da ya yi daidai da mutanen farko, kuma ya dace da mutanen wannan zamani, kuma zai yi daidai da zamanin da yake tafe. Littafi ne wanda Allah ya saukar da shi ya zamo haske da shiriya da rahama ga masu imani. Littafi ne wanda yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana zamowa hujja a kanka ga Allah ka shiga wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Idan 'yan uwana ba su manta ba, duka kwanukan nan ko kuma duk wa'annan satuttuka mun shimfiɗa bayani ne akan doron wannan aya na 4, mun gane, a cikin Suratul Isra. Kuma za mu iya cewa dame ya katse bakin kaba. Shine bayaninmu ya zo akan dabda motsi da rugumutsi da hargowa na Bani Isra'il a daidai wannan zamanin. Sai muka ga lokaci ne kar a bi ni bashin zance wanda ya dace mu tsaya mu faɗaɗa bayani su waye Yahudu, me ke faruwa ne a yau, abin da yake faruwa kuma meye juzur din tarihin su. Mun yi magana tun aqidan su, ko ba ga bane, aqidan su da Allah, aqidan su da manzala su da sallama wa ali, aqidan su ga annabawa, da yadda suke jin kawukan su da abin da ya kama da wannan. Wannan yasa karatunmu ya kai har mun ɗauko magana irin makida na masoniya, wannan ƙungiyar tasu mai fada da addini, wanda hadafinta ta kawar da addinai daga doron ƙasa. Hadafinta shine ta samar da waɗansu mutane waɗanda suke suna gaba, suna fada da addini, suna fada da Allah subhanahu wataala. Mun ba da misalai daban-daban yadda suka mai da ƙasashen duniya a bisa nizami na Allah diniya, kuma har yanzu dukufa hadafinsu, manufansu cimma wannan buri ɗin. Mun zo magana satin da ya gabata duk a cikin wannan shirin su na mamayen duniya su mallake ta. Satin da ya gabata mun yi magana akan me? Akan yadda masoniya suka roshe daular musulunci, daular Usmaniya, da kuma kafa wata mai yunkurin kafa mai wata daula ta Yahudu a doron ƙasan Allah. Karatunmu na yau zai je akan yana da take mai silsilatul igtiyalat, jerin ke kashe-kashe na gilla, an gane, wanda masoniya suka yi a cikin tarihi ga duk wanda ya gitta ma masharu'insu na samar da daula da kuma mamayen duniya.
Muna magana ne akan fuskan da za su yi barna a doron ƙasa da Allah ya ambata a baya. Sun yi barna so ɗaya, sun yi barna so nawa? So biyu. To haliyan din yanzu me ake nan gayi? Allah subhanahu wata'ala yana cewa a aya na 4 a suratul Isra: "Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira." Allah ya ce mun hukunta akan ko mun hukunta zuwa ga bani Isra'il a cikin littafi cewa za ku yi banna a doron ƙasa so biyu, wala ta'lunna 'uluwan kabira, za ku ɗaukaka, ɗaukaka mai girma. Fa iza ja'a wa'du ulakuma, idan kuka yi wannan girman kuka wuce iyaka, bayan sun samu daula, sun samu mulki, sai suka faddare wa Allah. Karon farko idan ya faru, ba'asna alaikum ibadan lana, za mu tayar mu aika muku wasu bayinmu, uli ba'sin shadid, ma'abuta tsananin yaƙi, fajasu hilala diyar, waɗanda za su dinga zagaye ko zaƙalo ku tsakar gidajen ku suna kashewa. Wa kana wa'dan maf'ula, wannan wani alƙawari ne abin zartarwa. Za ku yi ƙarfi a doron ƙasa, za ku yi ɓanna a doron ƙasa. Idan kuka yi ɓanna a doron ƙasa, za mu aiko muku wani bawanmu, wasu bayinmu da za su rosa ku, su karya daular ku, su kama ku a matsayin bayu, su bautan da kuwa. Allah ce summa radadna lakumul karrata, sannan muka maida karra akan ku, ma'ana bayan marra na farko kuma sai Allah kuma ba su dama, an ga aka maida karra a kansu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka karfafe ku, muka daɗe ku da dukiya da 'ya'ya, kuka yi yawa. Wa ja'alnakum aksara nafira, muka saka ku jama'a masu yawa, mutane mafi yawan jama'a. In ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kuka kyautata aiki, kun kyautata aiki ne dan karan kanku. Wa in asa'tum falaha, in kuka munana aiki, kun munana aiki ne akan kanku. Amma in marra na biyu ya zo kuka yi ɓanna, shine Allah ce fa iza jaa wa'dul akhirah, idan alƙawari na ƙarshe na ɓarnan ku ya zo, la yasu'u wujuhakum, zai ɓata fuskan ku, ma'ana za a muku mummunan da ranku zai ɓace. An gane? Waliyadkhulu almasjida, afwan, sannan za su shiga masallaci. Waliyadkhulul masjida, domin wannan mutanen za su shiga masallaci, kama dakhaluhu awwala marra, yadda suka shige shi a farkon karo. Kenan a bannan da suka yi ta farko, an fahimta? A bannan da suka yi ta farko, wa'inda Allah ya iza sun shiga wannan masallaci ne na Baitul Maqdis. Haka na biyu za su shiga. Allah ya ce kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi farkon karo. Wal yutabbiru ma alau tatbira, za su halakar da duk abin da kuka dora na gini da mulkin da kuka samu, kuka shimfiɗa, to za su halakar da shi halakarwa. Saboda haka a ƙarƙashin wannan barnan wadda su bani Isra'il a duk lokacin da suka samu daula, suka shimfiɗe, suka miƙe cinansu, to abin da yake biyowa baya shine mai barna. Don haka mun yi tarihin yadda abin ya faru a marra ko karo na farko da kuma karo na biyu, bayani ya gabata. Yanzu suna sake yunƙuri na mallakan duniya da kafa daula ƙaƙƙarfa wadda suke mafarki, Isra'ilul Kubra. Mun kai bayanin dasisa da makidan da suka bi a baya suka kawar da, suka kayar da daula Usmaniya, wadda ita ta yi tsaye a gabansu a baya na samun kafa wannan daular su da suke buƙata a Palestine. An gane? To, bayan a barkewan yaƙin duniya na biyu, wanda yaƙi ne da ya faru daga Bayan wannan shekarun na roshewan daular Usmaniya, to wajen 1939 yaƙi ya barke, yaƙin duniya na biyu ya barke, wanda a wayannan lokuta Hitler, Adolf Hitler, ya yi idiraki, ya gano cewa Yahudawa ba sa son zama lahiya. Ga mamayar da suka yi musu ga kasuwancinsu da tattalin arzikinsu da kuma kane-kane da suka yi a cikin siyasa da kuma ɓarnar da suke yi na kallon kowane ɗan adam wanda ba ƙirƙirinsu ba, ba jininsu ba, ba mutum ba ne, bawa ne, dabba ne da aka halitta domin ya yi musu ibada. Mun yi magana a kai, ko ba haka ba ne? To wannan abin sai ya zaburan da shi Hitler, kuma ya yi igira'i ne akan Yahudu. Wannan ya sa ya tashi ga kakkaɓe su a Europe, ya dinga yaƙansu, wanda daga nan har abin da suka kuwa a kansa na abin da ake kira maharkatu Holocaust. Kuna da tarihin ta? Maharaka ne ko wata waƙi'a ne na kashe Yahudawa, wanda Yahudawa suka za'ama cewa ita wannan maharaka, kisan kiyashin da aka musu daga 1941 zuwa 1945, sun za'ama cewa an kashe Yahudawa miliyan 6. Ƙarya suke yi. Ajal, an kashe Yahudawa, amma ba bisa wanga adadi ba. Wannan adadin sun ƙara ruwa ne. An gane? Ƙarya ce da suka ƙirƙira, suka ƙarfafa wannan cewa su mazalumai ne, an taka haƙƙinsu, an zalunce su, Hitler, 'yan Nazi sun yi halakan da su a ƙarƙashin abin da kira maharkatu Holocaust. Wannan mas'ala ta Holocaust, duk da cewan da Turai na tashadduk da 'yanci da hurriya, ba suna kuri da haka ba, cewa kowa na da 'yanci, yana da dama, amma ka san cewa duk marubucin a yau da ya kuskure ya yi rubutu kan wannan matsala ya soke ta, sai an kama shi a Turai.
Zaman da ake.
Har gobe. Duk wani ɗan jaridan da ya taɗarruka kan matsalan Holocaust, ka gane? Ya yi naƙadinta, wallahi sai an kama shi. Ƙarya suke yi. Na'am, a Turai kana da hurriyan ƙona Alƙur'ani da walakanta wasu muƙaddasati na wani addini. Amma wagga ƙadiyya ta Holocaust babu wanda isa ya ratsa ta. Ba isa ratsa ta ba. To amma me ya faru da suka riski irin wannan mas'ala ta faru? An yi yaƙin duniya na ɗaya, an yi yaƙin duniya na biyu, kuma an yi mazbaha, an karkashe su sosan gaske. Sai Yahudu suka fahimci cewa Turai ba ta yi musu. An san dalili? Wutan ƙiyayya ta riga ta ruru tsakaninsu da waɗanda suka rayu da su a cikin ƙasashen Turai gaba ɗaya. Sannan su mutanen Turai ɗin kansu sun gano cewa Yahudawa ba sa son zama lahiya, fitinannu ne, musibabbu ne, ba sa son zama lahiya. Ya za a yi su rabu da su? Sai zan shi yanzu Yahudawa, me da suna, da suke wace a duniya, ba sa bukatan Turai ɗin. Dalili na ɗaya, ƙiyayyen da ke da kwai yanzu tsakaninsu da waɗanda suka rayuwa da su, wadda ta faru daga yaƙin duniya na biyu, yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu. Ga abin da ya faru tsakaninsu da 'yan Nazi, wanda Adolf Hitler ya musu wannan kisa. Muna fahimta?
Sannan addininsu in suna warwatse, ba su da daman da za su shimfiɗa addininsu, suna buƙatar samun daula. A ina za a yi ta? Mun faɗa muku tun kafin wancan karatu na roshe wanda suka wa daula Uthmaniyya, a cikin masharuɗin yana dangane da mi samar da daular Yahudu. Yana daga ciki. Don haka tun a lokacin daula ta Usmaniya har bayan ƙare yaƙin duniya na biyu, Yahudawa suna ƙasƙance, walaƙance. Sun wulaƙanta, suna watse a duniya, ba sa da fawa, suna buƙatar su farfaɗo da ƙarfinsu ko ta wani hali. To daga nan sai suka saka Turai kabus ɗin adawatu samiya. Adawatu samiya kalma ne suke amfani da duk wanda ke ƙin Yahudawa, kamar 'yan Nazi da sauransu. To a siyasance da wannan kalma suka yaƙi 'yan siyasan Turai da duk wanda ke ta da tarzoma a kansu a Turai. Nafsu shi ba ku gane yadda aka yi amfani da kalman ba, bayan harin September 11, me ya faru ga duk musulmi? Me ake kira musulmi? Ɗan ta'adda. Me ake kira musuluncin mu? Ta'addanci. Duk wani taharakat ɗin da wani musulmi ya yi, in ana so a karya shi, America da me take ce mai? Ɗan ta'adda. Yadda Bush ya yaƙi musulmi a wannan zamani da wannan kalma ta ɗan ta'adda, haka a can baya, bayan an yi Holocaust, suka dinga yaƙan duk wani ɗan siyasa da ke musu taurin kai da adawatu samiya, ma'ana yana ƙin jini da jijiya ta Yahudu, wanda haka babban zunubi ne. Har yau a dokokin Turai zunubi ne, laifi ne kyaman Yahudu. Dan sun ce an zalunce su, an musu kisan kiyashi, an musu, an musu, an musu. Jama'a, ina fata kun fahimce ni. Sai suka dinga yaƙan duk wani ɗan siyasa da yake so ya kawo musu arkala, da duk wani mufakkir da yake so ya kawo musu arkala da wannan kalma ta an musu kasan mummuke, kuma yanzu ga wani yana son ya rayar da ƙiyayye Yahudu, sai a yi wuba a kanka. To da haka ya faru, ya jama'a, sun gama rosa daula Usmaniya, sai yanzu suka rakkazu akan wasu abubuwa. Na ɗaya, samar da ƙasan Yahudawa a cikin ƙasan Musulunci. Akwai da yima kuma babu? Ha? Sai suka rakkazu akan wannan. Ya za su samar da ƙasa ta Banu Yahud, ta Bani Yahud, amma kuma a cikin ƙasar Musulunci, kuma inda aka zaɓa ɗin shine Palestine. Saboda suna kiranta Ardul Ma'ud, ƙasan da Allah ya musu alƙawari, wadda mai ceto na ƙarshe a cikinsu a nan zai bayyana, suke itikadi. Don haka ƙasa ce tasu da Allah ya musu alƙawari ta kakanninsu, za su koma a can. Mun ji wannan? Abu na biyu shine sauƙaƙa yin hijira ga duk inda Bayahudi yake a duniya ya koma Palestine. Domin in Yahudan ba su yi hijira ba da ƙasashen suke wawwatse a duniya, suna iya kafa daula? Da haka yanzu gangami suke yi na a yi haka, sai zan suko Turai suna buƙatar su yi tahallu su rabu da su, saboda sun gane matsala ne. Sun zauna da su ba su ji daɗi ba, son suke su ma su rabu da su. Sai suka dinga da Amerika da Ingila da duk da Alman, suka dinga shige da fice ta hanyar kunsiliyat da ko'ina, ya za a yi su iza ƙeya su su bar ƙasashen su koma Palestine. Don mu gane ina igwar girgiman da ake a ciki a yau, ina ne ta samu asali, ya aka yi ta zo. Kenan wannan manufa nawa? Biyu: saman da ƙasan Yahudu a cikin daular Musulunci da kuma sauƙaƙar da hijiran Yahudawa zuwa ita wannan sabo ƙasa da za a gaba. Abu Abu na uku, haɗa ƙarfi na soja da dukiya da siyasa da duk abin da suke ganin imkaniyati ne tattalin cimma wannan hadafi. Abu na huɗu, wargaza da yin kisan gilla da kawar da duk wanda ya gitta a gaban wannan projet ɗin, wannan masharu ɗin. Muna so mu gaba daula, duk wanda ya ƙi a kawar da shi. Ta wannan ne aka samu silsila ta wannan iktiyalat ko kisan gilla da masoniya ta dinga yi ma ƙadata ɗin harkoki ko duk wani motsi mai kare Palestine, sai su kashe shi. Don me? Daga cikin mashahurinsu akwai kawar da kwakiyar da hannun za su baka kuɗi rashawa da hannun mai hagu, in ka ƙi karɓa za su kashe da hannun dama. An gane? Tutun da haka al'amarin yake cewa wannan shine mawqif ɗinsu. Mu ɗan koma baya mu karanci labarin Hirtazel tare da Sultan Abdulhamid, wancan sarkin wanda aka ba rashawa ko mun yi magana kansa ya karɓa. To daga nan za mu samo bakin zaren haƙiƙanin yadda masoniya suka dinga tsayuwa da kashe duk wani musulmin da ya tsaya a gabansu akan wannan hadafin nasu. Ina fata an fahimce ni. Wannan sarkin bayan faduwan daula Usmaniya a wannan lokaci, kafin faduwan daula Usmaniya a wancan lokaci, akwai wani abu da ya faru tsakanin Hirtazel tare da shi Abdulhamid Asani. Menene ya faru? Shi wannan ɗan Hirtazel yana daga cikin na gaba-gaba daga cikin masu fafutukan kafuwan daula ta Yahudu a duniyar Larabawa. Amma na gaya muku a wannan lokaci yaƙin duniya na biyu ya rauna nasu. An gane? To a baya ɗin yana da a lokacin daula ta Turkiyya ɗin har yau walakanta suke. Sai ya yi amfani domin ya haɗu da Abdulhamid Asani, ya je ya nemi wata alfarma garai. An gane? Ya nemi wata alfarma, wace alfarma zai nema? Shine ya ba su dama su kafa daula a Palestine. Yahudawa su samu yin hijira su je a Palestine. To shine lokacin kun san suna da nuna cewa sun fi kowa a duniya ko? To sai kamun kafa a lokacin da Imrator ɗin Almaniya Wilhelm Sani, Wilhelm na biyu ya tafi Turkiyya, sai Herzl ya yi wani da daman ya je domin ya haɗu da wa shugaban da ake gani shine riƙe da daula a wannan lokaci, Abdulhamid Sani. Ya so ya karanta mai saƙon Yahudawa zuwa gare shi. Bari mu karanta ibaran kamar yadda ta zo a cikin Suqutud Daula Usmaniyya wa Asarihi ala Da'wa Islamiyya na Majdi Abdulmajid As-Safuri, shafin takarda na 82. Sai Hirtazel ya je ma wannan sarkin, wannan risala ba mu karanta ta ba a baya ko ba gaba ne? Yana cewa maulaya sahibu shauka wa jalala a sultan, ya ce shugabana wanda yake ma'abucin ƙarfi da girma a sultan sarki, laqad wakkalna abidukumul yahud, lalle bayunku Yahudawa sun wakilta ni. Kaji munafuci? Kaji munafuci? Wai bayunku Yahudawa. Wani na nuna cewa a wannan lokaci kan Yahudu yana ina? Yana ƙasa. Wani irin haɗari ya zo mu umma islamiyya a yau har Isra'ila ke abin da take iya yi ba iya mai ba, ba iya taka mata birki ba. An tambayi wani bai Yahude Me yasa abin da ka faruwa yanzu ke faruwa? Ya ce abubuwa kwara biyu. Taimako daga Amerika ya ba mu daman mu yi abin da muke yi, da kuma taimako daga ƙasashen musulmi. Ga goyon bayan Amerika da take musu, ga kuma irin Saudiya da Jordan da Imarat da Misira da suka ɗabe musu gindi, ba don wannan ba ba su iya rayuwa. Wasan ba za ta yi ba. Yalla kun gane? Wannan abubuwan guda biyu su suka zama da wannan daula ɗin da kwatattan daular da take faruwa da musibar da ke faruwa a yau na kashe-kashen da take yi. To sai ke cewa bayinku Yahudawa sun wakilta ni akan bitaqdimul asmal ayati tabjil war raja, da gabatar da mafi ɗaukakan ayoyin girmamawa da ƙauna. Yake cewa abidukum al-mukhlisun, bayinku masu ihlasi, al-yahud, Yahudawa, yaqbiluna turaba allazi tadussunahu, suna sumbuntan ƙasar da kuke takawa, wa yasta'tifunakum, suna neman lalaman ku da lalama ku ba su dama alhijra, su yi hijira ila Palestine al-muqaddasa, su koma Palestine abin girmama, abin mai ɗarki, saboda yanayin da muke a Turai da kaza da kaza da kun san shi. Walika awamirukum al-aliya al-jalila, muna jiran mu samu umurnin ku maɗaukaki mai girma. Narju tafdil bil qubuli hadiyatuhum, kuma muna ƙauna mai girma ka karɓi kyautan da bayinku Yahuda sun ka baka, ita ce 5 malayin lira zahabiya, liya miliyan 5 na zinari, ga su an ka bani in baka daga bayunka Yahudawa, ka yadda mu zauna a Falasɗin. Kuna fahimta? Lokacin da wannan sarkin ya ji wannan magana, shi Abdul Hamid Sani ya fi yanzu duk ƙasashen shugabannin ƙasashen Larabawa. Don me? Ya rashin ransa da mulkinsa da komai akan wannan kadiya ne. Da ya gane, ya saurara sosai, sai ya amsa mai da cewa lalle wannan ƙasar da kake magana ƙasar mu ce, ba ma saida ta da dirhami. Ya yadda? Ya ce ba mu sayar da ita bidara'im, da dirhamai, la tuba'u bidara'im, ya ce ba a saida da dirhamai. Wa inna baladana allati hasalna, lalle garinmu wanda muka mamaye sa, ala kulli shibrin minha, kowane taƙi ɗai mun same shi ne bi bazalid dima, jina ne na ajadadana, kakanninmu, da shi aka kama wannan wurin. La yumkinu an nufarrid, ya ce ba yiwuwa mu yi sakaci ga taƙi guda face mu ma mun miƙa irin jinin da sun ka miƙa wajen kare shi. Yace ce min da kake yi za ku biya muna bashi suka na daular mu, ya ce bashi ba aibi ba ne ga daula, kuma ba mu ɗaya ake bi bashi ba. Don haka kuɗin da kuka zo min da su bana buƙata. To daga nan sai wannan sarkin ya gane hutta wadda me Yahudu ke yi a yanzu wajen me su saye shi ya yadda a kafa wannan daula ne. To sai ya farka da wuri domin ya hana faruwa haka. Tun a shekara 1887, a wannan lokaci Palestine tana ƙarƙashin Syria. Duk abin da zai faru na umarni wanda zai zo daga sama, daga ina take karɓa? Daga Syria. Sai wannan sarkin na Turkiya ya ɓamɓare Palestine daga karɓan umarni daga Syria, ya maida ta ƙarƙashin Istanbul kai tsaye. Ya zan duk abin da ya shafi Palestine kai tsaye da wa ake magana? Istanbul. Istanbul shi ne ake ce ma Istanbul ko? Istanbul take. Me yasa? Ya ga yanzu shi an kawo mai liyar miliyan 5 na zinari, in ya bai kula ba, waɗanda an ka ba amanar ƙasar su in an ba su me za su yi?
Amsa za su yi, sai ya ɓambare ta daga ƙarƙashin Siriya, ya maida al'amarin ta ƙarƙashin daga can kai tsaye. Mun ji wannan? Ya ƙi karɓan duk wani abin ruɗi da ƙasashen Turai ke bashi don ya ba da dama Yahudawa su yi hijira su zo ina? Palestine. Ya ƙi yadda. Ya hana sayar da ƙasan Palestine ga duk wani Bayahude wanda ya zo wani aikin shi na ibada. Kuma ya hana Yahudawa su gina duk wani abu irin kamfuna, shaguna, gonakai, duk wani abu na musta'mirat ya hana, Bayahude baya yi. To ana wannan hali sai kuma har yau Rasha ta motsa, ta fatattaki nata Yahudawa. Sai suka ƙara ganin buƙatuwan su yo hijira zuwa ina? Palestine, duniya ta matse musu. Shine har yau wannan sarkin ya hana duk wani Bayahude wanda yake ɗauke da jinsiya, ma'ana fasfo na Rasha ko na Italiya ko na Bulgaria, ya hana shi shiga ƙasan Palestine. Yasa kuma duk wanda zai shiga don ibada dole ya faɗi nau'in addininsa ko aƙidarsa a cikin Yahudawa, wata aƙida ce aƙidarsa. Muna fahimta? Sannan duk Bayahuden da ya taho ya zo Yafa, dole ya ba da fasfo ne ya aje. Sannan ya ba da liyar na Turkiya 50, ya sa hannu zai bar Palestine bayan kwana 31. Ya ɗau mataki ko bai ɗauka ba? Ka bar fasfonka, ka bar liyar 50, bayan ka bar liyar 50, sannan ka rubuta ahadi da in ka shiga ka yo ibadunka, da akwai wurin ibadan su wurin ko? To bayan kwana 30 ba za ka zauna ba, za ka bar Palestine. Yanzu ya tsaya musu ko bai tsaya musu ba? Ya amshi kuɗi? Sannan ya hana hijiran ko bai hana ba? To sai dauri na biyu ya zo, wanda shine karatunmu na yau, shine ranar 21 ga watan Yuli. A gane? Shekara na 1905, sai wannan ƙungiyar ta shirya kashe wannan sarkin Abdulhamid Sani. Tunda ya hana me? Ya hana ruwa gudu, ya hana Yahudawa su yi hijira, ko ba haka ba ne? Sai suka shirya kisan shi. Wannan hutta da suka shirya, suka je a ƙasan Suwesira, suka yi shiri na kashe shi, tunda ya ƙi amsa rashawa. Aka kallafa ma Eduardo Joras, wanda Bayahude ne mai ɗan ƙasan Faransa, wanda ya yi koyo a ƙasan Rasha, aka kallafa mai aikin kashe wannan sarkin na daula ta Turkiya a lokacin. Mun ɗan komo da ku baya ne kaɗan. Hudda ɗin ya take? Ana buƙatan tayar masa da bom. Bayan ya ƙare sallan Juma'a, sai suka ɗora bom a ƙarƙashin kurarsa. Lokacin ba motoci ba ne. Ina wannan keken doki? To a ƙarƙashin wurin zaman mai ja nan suka ajiye bom ne, da zumman cewa bayan sallan Juma'a yana fitowa su baje shi. Sai ta Allah, sai tsaya ganawa da liman a wannan masallaci na Sofiya. Sai tsaya ganawa da liman. Da haka tun da wancan lokaci ba a ci gaba sosai ba, jiran da aka yi na bom ɗin ya tashi ya riga ya kai, ya yi latti. Ba irin yanzu ba ne, ko ba gane ba. Suna abin da suka saka wanda ya kamata bom ɗin ya tashi, an san lokaci kaza sarkin ya zo ya shiga kura. To amma yanzu ya yi latti, wani abu da ba a tsara ba ya shigo.
Yana cikin masallaci yana ganawa kawai sai da ji da dam wannan yaran ɗin tashi da doki ta fata take bam ya tada da. Bayan an bi da bincike da bincike, sai aka samu cewa da wasu 'yan ƙasan Armenia, Armeniyawa, wani ɗan ƙasan Armenia ta hanyar shi Yahudu suka bi, yana da hannu a wurin, shi ya zo ya dasa wannan bam ne. Jama'a, mun ji wannan? To daga wannan lokaci jama'a, tun daga wannan lokaci wannan ƙungiyar taka aiki har yau. Ta kashe duk wanda ya gitta akan hanyar kafuwan ƙasan Sahiyoniya. Kuɗi a hannun mai hagu, takobi a hannun dama, karɓi kuɗi in ka ƙi kanka. Tun wancan shekarun maluma har yau, wani shekara muke magana? Muna magana 1905, yanzu shekara 119. Tun wannan lokaci ƙungiyar take nan tana wannan aiki, har yau bata bari ba. Muna baita tarihi ya aje sama ga jagorori na gwagwarmaya waɗanda ke hana hijirar Yahudu ko waɗanda ke yaƙan Yahudu bayan sun shiga, kwamandoji, jagorori a cikin tsawon wannan tarihi ta kashe ɗaruruwa, waɗanda aka sani da waɗanda ba a riga an ma gane hannun su ke ciki ba, sanannu, ba gama garin jama'a ba nake nufi, jagorori, an gane, jagorori ta kashe ɗaruruwa. Lokaci ba zai ba mu ba in zano su gaba ɗaya don mu gane haɗarin masoniya da kafuwanta akan hadafinta. Wannan ƙungiyar tun a wannan lokaci ta ɗauki sanda ta kawar da duk wanda ya gita mata akan wannan hadafi ne. Muno misali wajajen saba'inat, a ce a 1970 da wani abu ko, sun karkashe jagorori da yawa na Falasɗinawa na daga ƙungiyoyinsu daban-daban, tun daga irin su Gassana Kanfani wanda suka kashe shi a Beirut, irin su Wa'il Adil Za'itir wanda shugaba ne na munazzama ɗin tahrir ta Palestine, ta 'yan ta Palestine, suka biyo dare suka kashe shi. Irin Mahamudu Hamshari wanda shi ma shugaba ne na munazzamatu tahrir Palestiniya, irin su Husaini Abul Khair, irin su Basil Kabisi, irin su Zaidul Maqsi, irin su Zuhair Muhsin wanda shugaba ne na munazzamatu Sa'iqa na wani ɓangaren soji masu yaƙi da gwagwarmaya na kawan na hana kahuwan mai ƙasan Isra'il. Irin Salahul Khalf sun kashe shi a Tunis. Irin su Khabil Abdul Humaid, shi ma ɗan gwagwarmayan Falastin ne, yana zaune a Tunis, a nan so kashe shi. Irin su Abu Muhammad al-Amiri, Abbas al-Musawi wanda shine shugaban Hezbollah na farko. Irin su Ahmadu Akhal, Fatihi Shaqaqi, Yahya Ayyash, Khalid Musha'al, Jamal Abdulrazzaq, Mas'ud Ayad, Jamal Mansur, Jamal Sulaim, Ammar Busaniya, duk wayannan jagorori ne. Abu Aliyu Mustafa, Mahmud Abu Hanud, Ahmad al-Maghniya wani kwamanda na Hezbollah, Muhsin Fakhrizadeh suka zo suka dinga kashe masana ilimin kimiyya na Iran ko?
Ƙungiyar tun 1905 ta kahu. Aikinta kawai kashe duk wanda ya ƙiya. Baya-bayan nan wane ne kisan da ya ɗauki hankali? Eh? Kisan wa? In mun ce baya-bayan nan kisan Ismail Haniyeh da wani kisa. Akwai babban kisan da aka yi. Ban da shi. Eh? An kashe shugaban ƙasar Iran. Ko ba ka kashe shi ba? Eh? Ban ji ba? Ibrahim Raisi. To duk wannan silsila na ka'ima na igtiyalat aiki ne, masharu'i ne da sun ka fara tun 1905. Ba mu taba, ban taba waƙi'an Ra'isi ban yi magana a kanta ba. A'a, ai ya za ka ce ba haɗarin jirgi ba ne, ba jirgi kashe shi ba? Haɗarin jirgi ne, sai dai ya aka yi. Na'am, ban yi magana a kai ba. Amma daga cikin wanda ake zargi akwai su ko babu su? Amma mushkila inda take shine, hususan ga mutanenmu, ɗaukan mas'alan hannu ɗaya, mas'alan ba hannu ɗaya ba ce. Ba hannu ɗaya ba ce. Na ƙin yi magana tun a wancan lokaci, da dura yanzu ta kawo mu kuma. In ƙyale issue ɗin ko mu tafi gaba ko mu ɗan yi bayani. Kashe wannan shugaban yana yiwa suna da hannu a ciki, kuma yana yiwa ba su da hannu a ciki. Ɓangare ɗaya da mutanenmu ke ɗauka shine jin cewa dole masu kashe Ra'isi dole su zama cewa Yahudawa ne, sai su manta janibin cikin gida, yana yiwa a kashe shi a cikin gida ne. Itibarin da da yawa yawa ke yi ganin wani Iran wasu mala'iku ne, kaman wannan abubuwa a siyasance bai faruwa, ba haka ba ne. Yana yiwa a siyasance wasu 'yan siyasa su kashe shi a cikin ƙasa ne. Kasantuwan matsayinsa mutum ne mai aiki da wuta da ƙarfe, da yana da zafi, kuma ana ga shi ne wanda zai gadi Aliyu Khamenei, kuma akwai manyan 'yan takara ko 'yan takarkaru da shi yana musu overtaking, yalla in yana nan ba su iya kai labari. Amma in ka ce dan me, sai mu ce me yasa Iran ta yi shiru? Me yasa? Ko ta faɗa mu ne da aka yi? Ta faɗa mu duniya? To ba ta gane ba ne? Amsa tambaya nake nema, ba su gano komai ba yau. Dole sun gane wani abu. Amma to a ganin ku me yasa ba su yi magana ba? Wani yana cewa ai bayani. Wani yana cewa ai bayani. Kasan ta bakin wanga ce, ni tauɗa ci gare ta. Ban iya munafuci. Abubuwa guda biyu dole su sa Iran ta yi shuka wannan matsala ne. Na ɗaya, ko ya zama makasanai daga cikin gida ne, ba daga waje ba ne. Aibi ne, illa ne ta faɗi cewa makasan shugaban ƙasan nan 'yan hamayyan siyasansa ne na cikin gida. In suka zan haka, manya ne na gwamnati ko ba manya ba ne wanda ke riƙe da jamhuriya ne? Talaka na kashe shi. Kenan in al'amari ya zan haka akan ihtimali na farko, ba za ta yi ta yi bayani ba. To in ya zama kuma ba su ba ne, Yahudawan ne, to me yasa kuma har yau ba ta yi magana ba? Me yasa? Me zai hana ta yi magana tun da yanzu mu a ɗauka a bisa kaddarawa, to ba daga cikin gida aka kashe shi ba, to me yasa kuma ba ta yi bayani ba? In haka ne, meye dalili? Kuna iya bani dalili wanda zai sa in daga waje ne kuma sai ta ƙi ta yi bayani? Me yasa? Dalilin da zai hanawa na ɗaya shine ya zama akwai hannun wannan ƙungiyar a wajen kashe shi. Amma idan ta ce eh, abu na ɗaya aibi ne akan Iran kashe mata shugaban ƙasa daga waje. Abu na biyu, Zai sa 'yan ƙasan su yi bauri, ba sa yadda sai an tafi yaƙi. Ba su shirya yaƙin ba yalla. Ko kuna ji suka ce ma 'yan ƙasan Isra'il ta kai me yake da suna Mossad sun kashe mana shugaban ƙasa, za su ƙyale? 'Yan gwagwarmaya ne, ba su yadda. Ko ba gaba ne? Ko an shirya ko ba shirya, me za a je? Fansa za a je. Kamar yadda ake karta ƙasa yanzu, ko ba gaba ne? Akan hane. Kenan dalili nawa zai iya sa Iran ta ƙi shiru in ma daga waje ne? Dalili biyu ne. Kenan jama'a, yana yiwa yanzu daga cikin gida ne ko baya yiwa? Na san abin da ba ku sani ba game da wannan matsala. Akwai bayanai masu haɗari na sirri waɗanda ke zagaye da Ra'isi a cikin Iran ne. Akwai wanda ya tare ma, rubama ba ina faɗi yanke ba cikin gida ne, kamar da ba ina faɗi yanke ba a waje ne. To in kuma wajen ne, daga illolin da aka yi jayo, akwai sakaci da yawa. Na farko, cewa jirgin ƙiran ƙasar Amerika ne. Yadda Iran take faɗa da gaba da Amerika, ya rashin ta hau, shugabanta ya hau jirgin Amerika. Ci gaban da ake da shi a duniya, wanda da wayan salula wannan kamfaninta na da dama akan ta, balantana ko jirgin da ba kai ka kera shi kana iya halakar da shi. Bale jirgin da nasu ne. Sannan in muka kalli ziyarar kanta, akwai garari, akwai kasada. A ina ne je ziyara? Wani Azerbaijan. To wace ce Azerbaijan? Kun san Azerbaijan? Azerbaijan ƙawa ce ta Isra'il. Abikiya ta kud da kud, wadda ta buɗe mai Isra'il ƙofa duk nishaɗati ɗinta na soji da komi ta zo ta yi kawo ƙasarta. Abokin maƙiyinka, menene shi? Maƙiyinka ne. Wasu ka ce ma in ka ga mutum kana ƙiyayya da wanga shi shina abuta da shi, to shi ma maƙiyinka na ɓoye. Wanga na zahiri na shi, wanga na ɓoye na. Kun gane abin da aka nufi?
Haka nan ne.
Sannan ba nan magana yake ba. Akwai tsohuwan rigima tsakanin Azerbaijan da Armenia. Akwai rigima wadda ta kai su yaƙi har wajajen kafin a faɗa yaƙin nan na Ukraine da Rasha. An yi yaƙi da manyan makamai, babban yaƙi, illa bai ɗau lokaci mai tsawo ba, tsakanin Azerbaijan da Armenia. To a wannan yaƙi da aka yi tsakanin Azerbaijan da Armenia, su Azerbaijan musulmi ne kuma suna da 'yan Shi'a, amma masu goyon bayan su Turkiya. Armenia Kiristoci ne, masu goyon bayan su Iran. Ka ji shegiya siyasa ko? Shegiya siyasa. Haka take ba. Nan sai ta hukunta yanzu Iran tana goyon bayan Armenia Kiristoci. Yau wayancan ahli sunna suna goyon bayan Shi'a. An bayyana aka yi yaƙi fa. To, ba mun yi magana abokin maƙiyinka menene? Iran ta taimaki Armenia da tana yaƙi da wa Azerbaijan. To me kai president Iran Azerbaijan? A bikke Isra'il ta kud da kud. Na ɗai. Sannan kuma Iran a bikkiyar gaban Azerbaijan. Zunubi nawa? To me kai shi? Akwai kasada ko babu? To saboda haka sai zama cewa wannan hadisoshin jama'a da ini da kwana na kuga an yi ma Haniyeh. To nafsu shay, wannan ƙungiya kusan shekarar ta tun 1905 aka kafa ƙungiyar, kuma tana aiki kenan. Muna ce har yau ko ba yau ba. Ga duk wanda ya tsaya ma masharu'i ɗin kafuwan ƙasar Isra'ila, to makomansa kenan gare su. Ko ka amsa ka yadda, ko kuma ka tafi lahira. To kenan kashe wannan president ɗin na Iran, ya jama'a, yana da ayoyin tambaya. Duk inda Iran ta yi, abu biyu zai bamu, dole kuma a bamu dama mu faɗi haka. Ko dai makasa ne, abokan hamayya tai ne na cikin gida, kuma masu ƙarfi ne, masu girma ne da sun wuce a zo a yi magana a kansu. Ko ba haka ba? Wala Allah abin ya shafi gwamnati kai tsaye. Yana yi. Shi ne ɓangaren da mahi yawan mutane ba su ta yi a kai. Ba su sawwala ana iya kashe shi daga cikin gida. Kuma yana yiwa, don akwai baƙar siyasa zazzafa a cikin gida. To sai mahi yawan mutane suka kawar da wannan ihtimali ɗin cewa rigiman cikin gida ce ta kawar da shi. In ba ita bace kuma zo su muna bayani dan mu fita daga cikin wannan, mu aje wannan ihtimali. Ko ba haka ba ne? Ihtimali na biyu mafi ƙarfi shine su waye manyan abokan gaban su? Shine Isra'il. To in kuma su suka yi, akwai sakaci. Na ɗaya. Na biyu, sun yi ihjami wajen faɗin cewa su ne makasan shugaban ƙasan, don hakan zai kai su da yaƙi dole. Jama'a, ina fata kun fahimce ni. Haka wannan ƙungiyoyin nasu suka kafu kuma suka baza komansu a duniya wajen farautan duk wani labari, domin ai abin da ke faruwa, kamar yanzu abin da ya faru na kashe Haniyeh, ya nuna ihtiraq, ma'ana 'yan leƙen asirin mai da suna Isra'il sun fasa Iran. Ba yadda za a yi haka ya faru ba tare da istihbarat ɗin cikin gida ba, bai yiwa. Kuma faruwan haka yana nuna babu mai aminci Iran. Ba wai wancan shugaban ƙasa da mutu cikin jirgi ba, ko wanda annan ciki ana ya kashe shi in buƙata ya kama. Duk wani mai babban kujera a cikin Iran ya nuna hannunsa na kai gare. Wannan hadari ne, ko ba haka ba ne? Kuna ganewa? To saboda haka sai abubuwan suka zama da nauyi ba ɗan kaɗan ba. Harbo wannan jirgin da hanyar da aka ce jirgin ya halaka, abubuwan tambaya ne. Mun yadda jirgi yana iya ya ƙone saboda me? Saboda yanayi, ko ba haka ba ne? To jirgi nawa ne aka ce? To me ci ɗaya ya bar biyu? Tun da yanayi ne ya tafi da su, ko akalla biyu su halaka, ko ba haka ba ne? Ko akalla a ce biyu suka halaka, ɗaya ya sha. Haka ne ko ba haka ba? Ya zama amma ba na shugaban ƙasa shi kaɗai, amma su masu tsaro ne kuma su sun tsira. Dole akwai ayan tambaya a kai. Ɓacewansa bayan ya faɗo ne gaba ɗai, bayan yana da escort. Duk waɗannan abubuwa na nuna alaman tambaya, masu hankali na da ihtimali guda biyu akan wannan. Ba yana yanke ba cewa cikin gida ne, amma akwai alama. Ba kuma yana yanke cewa ba daga waje ne, amma akwai alama mafi ƙarfi. Kuma da sakaci, wanda dole akwai sakaci a cikin wannan abin su aikata. To da aka yi ihjami ɗin su dole ne. Sannan ba da daɗewa ba yanzu sai kuma ga ta wannan shugaban Hamas ɗin wanda sun ka zo cikin ƙasar Iran a babban birnin sun ka kashe shi. Wannan ya zama cewa Kule suka yi kai ma Iran kai tsaye na babu wanda adda tsaro a cikin ƙasar. Babu shi. A inda aka zo aka kashe shi wannan komanda ɗin, wannan shugaban na Hamas. A gane? To, duk wanda ya zo wannan wuri ya kashe wannan, duk wani mai kujera Iran yana ya kashe shi wannan. Ga ka ɗebe wani, babu wanda zai iya shi. Wannan ya nuna kenan akwai buƙatar su sake duba cikin gida, an samu baraka, an samu tsaguwa. Umala na masoniya sun dira, Mossad ta yi tasiri a cikinsu, wasu ta sassayi wa'insu jihaz ɗin gwamnati suna mata aiki. Da haka duk istibaratiya da suke buƙata na wani bayanai, ina wani ka kwana sun sani. Akwai hadari, ko babu hadari? Kuma bayan an sani kwana aka kai ma hari a rusa ka, to ga wa yake sha? Akwai mai tsira? Babu wanda ke tsira. To wayannan ƙungiyan ya jama'a, a cikin shirin su na su mallaki duniya, kun ga yadda suka kai. Wani na nuna mana a cikin tsawon tarihi Bayahude me yake zaman lafiya ko rigima? A cikin tsawon tarihinsu a cikin fada suke da fitina. Kuma har yau ɗin nan ba su kai ƙarshe ba, kuma har yau ana a ciki kuma suna ɓarna. Musan ina an ka fara, ina ake a yanzun nan, kuma menene manufansu, me hadafinsu, me suke so su cimma. Wannan shine hadaf ɗinsu muƙaddas, wanda ba su karɓan wani abin da ba shi ba. Saboda haka sai zama cewa ba ni da lokacin da zan iya karanta muku a gurguje, ba za mu rasa ka'iman sama ga ƙadat, jagorori sama ga 100 da tarihin ranuka da garuruwa da matsayinsu wayanda wannan ƙungiyar ta kashe, har abin da ke faruwa a cikin wayannan kwanukan namu. Tun shekara kace 119, tun da aka wannan ƙungiyar wanda soma ma aiki, shi ne wannan sarkin na Turkiyya Abdulhamid Asani. Duk da shi bai mutu a wannan harin ba, amma daga nan wannan ƙungiyar take aiki har yanzu nan, ta dinga caccanzawa da tadawur ɗin zamani har inda ake a yau. So haka duk wannan yana daga cikin aikin su na cimma hadafin su a wannan duniya. Matakin su na farko su baka rashawa na abin da rai ke kwaɗayi a rayuwa. In ka giya ka tafi lahira. Al-ma'sum ma asama Allah faqat. Da haka duk haƙoransu, haƙoransu, haƙoransu shine samar da ƙarfi na yadda za su yi addinin su yadda suke buƙata, kuma su mamaye ƙasan da suke cewa ƙasan iyayensu ne, inda aka kore su daga ciki har da Makka da Madina da Jordan da wani ɓangaren Syria da Lebanon, duk yana ciki. Ba wai iya wannan kwatan na ƙasan Palestine suke magana ba, wannan an fara ne. To haka aka faro har inda muka zo a yau. Yahudawa mushagibun ne, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da wasu wannan bahasi ne har mu iya gane ko mu fiddo bakin zare akan inda ake a yau da kuma yadda Yahudawa suke kawo rashin kwanciyar hankali a duniya, yadda suke tada tarzoma a cikin tarihi, yadda sun ka rayu a cikin tarihi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai mai tambaya kamin mu tashi? Okay. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.